Ba zan daina ba. Ya Rasulallah, ya Muhammadu, ka kula da ni a cikin masoya ka sa da ni. Ka sa da ni. Bismillahirrahmanirrahim. Ya roƙi Allah Rahmani. Kullum na yau sabon launi, na yabo gurin mai Qur'ani, a ranar kiyama ya san da ni. Ya Muhammad, ka kula masoya ya sa da ni. Ya Rabbana, ka yamma. In dai mutum ya sa himma, to take zai sami karama ta dacen har ma ta zamani. Ya Muhammad, ka kula da ni a cikin masoya ka sa da ni. Ya Muhammadu, ka kula da ni a cikin masoya ka sa da ni. Ya Muhammadu, ka kula da ni. Yan uwa, da Allah ɗan samu nutsuwa. Sallama. Ya Habiballahi, Mustapha masoyin raina, ya ɗan Abdullah, Al-Mustapha uban ɗakina, ya mai raba kyautar aljanna uban ɗakina. So nake in ganka kullum shine burina, domin tuni na san mai san ka ba zai wahala ba. Ya Habiballahi, yabo gurin kashi fa nake so. Kullum na karanto ya baka sai ya ƙara min so. Domin wallahi ni gare na banda abin so da ya kai kama aiki dan Amina ɗaha abin so. Komai wuya ko daɗi ba za su tauye soyayyar ba. Ya Rasulallahi, da fani na dawo sabo, tun da so da yabanka ni Bashir da sunai sabo. Zaƙin begenka ya fi miya da naman zabo, ya fita da misaki sabo, in rushe ƙarya ya kare tanadin mai gaba. Duk abin da muke yi to mu yi shi domin Allah. Yabo da muke yi mu fuskanci manzan Allah. Mu tsarkake aikin, sakamakon yana gun Allah. Mu tsarkake aikin, sakamakon yana gun Allah. Mu girmama juna, mu yi koyi da manzan Allah. Alhana mu yin ma'akirci ko ba za mu kwanda kwabo ba. Mai yabo da mai ji dukkanmu mu ƙaunaci Allah. Mu tsaftace bigire na yabo ga manzan Allah. Mi shiga ta kamala mu girmama manzan Allah. Kar mu zubar da mutuncin yabo ga ma'aikin Allah. Mu tsaya ga ma'aiki, komai ba za mu rasa ba. Nazarin da nake yi gaba da baya na dudduba. Duk abin da ka shuka, ka sani fashi da aka girba. In khairan khairan, in sharran sai ka karɓa. Allah ka hane mu shar da hasada ko gaba. Allah ka nufe mu da kyautai da girmama babba. Shugaban manzanni dan Amina dan Abdullah, ya dan Abdullah, bigen ka ba zan daina ba. Ya Rasulallah, ya Muhammadu, ka kula da ni a cikin masoya ka sa da ni.
San kaji su. Salamu alaika Mustapha mai kyawun gashi. Salamu alaika ɗan ƙabilan nan. Salamu alaika sallama da yabo ya ma'ana. Salatu salami rabbana kun annabi barana. Ali sha'ab akbari. Alaika ya shugabancin salati da sallamar yabo abunka nake yin su. Salati da sallamar da nai na san kaji su. Da kai ne tawassuli bukatuna abun Allah. Allah ka ba mu albarkar manzo Allah duniya da lahira. Hali da ake ciki na yanayi na kunci, Allah ka yalwata wa kowa. Halin haufi da ake ciki, muna kamun kafa da kai ya Rasulullah, saboda kai Allah ya ba mu aminci da kwanciyar hankali dare ko rana, a gida ko a daji, a tafi ko a zaune, ido biyu ko a bacci. Allah ka mana arzikin tsarin ka, albarkar sayyidina Rasulullahi. Kowa kan bukatunsa Allah ya biya. Jagoran wannan shiri Malam Shehi, Allah ya ƙara albarka, Allah ya jagora sauran yan uwa da dukkan wanda suka zo da sadatu da shugabannin taro. Muna addu'a Allah ya biya bukatunsu. Wanda suke amsa lamarin manzo Allah, Allah ya dawo da sura da kamsa lamarin su, albarka sayyidul wujudi. Ka biya rabbana, ka kare mu shiga wahala a ran kiyama, amsa mana alwahidi. Allahumma salli ala Muhammadi, Allahumma salli ala Muhammadi.
Mulkin ka kai mulki ya sarki yau da jiya, kai ka sufanta jiki ka kadarta mai yin tafiya, in ka so sai ya tsaya ko ka riƙe. Amma Malam Mudan yana sauka. Za a shiga, za a taɓa rai, a taɓa zuciya, a taɓa jiki. In ba ka ganewa to ka gane yanzu. In ba sababi ne na ƙara kusantuwarsa da manzon Allah, kusancin da ba zai ƙasa ba, kusancin da ba za a sauke ba, kusancin da ba za a canja ba. Akramakum Allah, fa tafaddal mashkuran ya ahli baitin nubuwa.
من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد بحر أنوارك ومعدن أسرارك ولسان حجتك وعروس مملكتك وإمام حضرتك وإراث ملكك وخزائن رحمتك ودليل شريعتك المتلذذ بتوحيدك، إنسان عين الوجود والسبب في كل موجود، عين أعيان خلقك المتقدم من نور ضيائك، صلاة تدوم بدوامك وتبقى ببقائك لا منتهى لها دون علمك، صلاة ترضيك وترضيه وترضى بها عنا يا رب العالمين. اللهم صل على سيدنا محمد صاحب الحسن والجمال والبهجة والكمال والبهاء والنور والولدان والهور والغرف والقصور واللسان الشكور والقلب المشكور والعلم المشهور والجيش المنصور والبنين والبنات. Ina maza ga namiji, ina maza ga namiji, ko da me ka zo an fi ka. Mai 'ya'ya maza kuma mai 'ya'ya mata, mai mutane kuma mai aljanu, mai Allah kuma mai mala'ikun Allah, sarki a gaban sarki, sarki a fadar sarki, abdu abdu kuma abdu rabbi. Godiya ta tabbata ga Allah wanda ya zaɓe mu, ya haɗa mu a wannan waje mai albarka, muka haɗu dan abin son, abincin rayukanmu, mafakan rayuwarmu, mai tallafa wa rayuwarmu. Allahu akbar. Ina ma jiya aka yi mu ba yau ba. Ina ma mun zo a zamanin gwagwarmayar nan da takobi mu tsaya a gaban manzon Allah. Ranar da sun sai ba suka tsaya, mu ma mu tsaya da su. Ranar da su Siddiqil Akbar suka tsaya, su Umar Faruq, ma muna wajen, mu ma mu gwada ƙaunar mu ga manzon Allah. Ina ma ranar da su Usmanu, su Aliyu suka kai suka kawo, annabi ya ba su su tafi, muna wajen. Amma mun gode wa Allah da yanzu ma ya yi mu da ƙaunar manzon Allah. Ba wani arziki a duniya, 'yan uwa, da ya kai ƙaunar manzon Allah. Duk magabata abin da suke faɗa, suna faɗa.
Komai. Wanda kuma duk ya rasa annabi ya rasa kowa har Allah. Dan ko Allah kake da'awar ka samu ba manzon Allah, duka zai sa a yi ma wallahi, kuma wuta zai tura ka. Dan baka kai banu Isra'ila ba sun taka da'awar. Dan ƙaunar Allah cewa suka yi nahnu abna'ullahi wa ahibba'uhu. Allah ya ce ƙarya kuke, amma masoyi na gaya musu, in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhibbukum Allah. Allah ya riga ya toshe hanya ta kowa. Duk mai san Allah ya so shi to ya riƙe manzon Allah. Yan uwa, alƙiyama ta kusa tashi. Wannan taron kaɗai ya rage mana. Wannan taron na manzon Allah kaɗai ya rage. Komai da jabu, annabi ne kaɗai original. Da abin da ka sani da ƙaulani yana da shariki, amma ban da manzon Allah. Shi ne na ɗaya, kuma shi ne na biyu, shi ne na uku, kuma shi ne na huɗu, shi ne na biyar, kuma shi ne na shida, shi ne na bakwai, kuma shi ne na takwas, shi ne na tara, kuma shi ne na 10. In dai aka ce annabi ne na ɗaya, to duk ba kowa. Haka ya faɗa, ka je ka duba hadisin Isra'i da Miraj. Da halitta mutuwa take in an ce ga manzon Allah. Iza zahara al-mahbubu, in dai aka ce masoyi ya bayyana manzon Allah, to kowa mutuwa yake. Komai sai ya zama kamar babu. Domin me? Shi ne ɗayan da bai da na biyu. Allah ɗaya ne yana mazauninsa, Allah Allah ne, amma fa annabin annabi ne. Allah Allah ne, amma fa annabin annabi ne. Abin da yasa aka ce shi ne na ɗaya kuma shi ne na biyu, in dai an ce annabi ne na ɗaya, to ba da na biyu, dole shi zai hau biyu, kuma shi ne uku, shi ne huɗu, shi ne ɗaya, shi kaɗai ne uwa da uba suka haife shi, shi kaɗai, bai da wa bai da kai, ba wa ba kai kuma ba saɓani. Shi kaɗai ne ɗan Abdullahi ɗan Aminatu, ko a kama ko a saki, shi kaɗai ne. Annabi shi ne na biyu, dan shi kaɗai ne ya bar ƙasa ya tafi sama. Ba a taɓa halittar da ta kece sama ba sai shi. Ko su Jibrilu idan sun tafi mustawan suke tsayawa, shi kuma ya wuce mustawan, ya hau rafu, ya rafu rafu, ya rafu rafu, rafu rafu ta zama a bayansa. Sai ya zama wal kullu mawdi'un ali, duk halitta ta zama wajen taka wata takalmin manzon Allah. Ba kowa. Shi yasa da ya tafi ya tafi a Isra'i, yayi gaba yayi gaba, Jibril ya ce ya rasu, isa Jibril ya ce, sai manzo Allah ya ce atatrukuni fardan ila aina aqsudu? Ya Jibril, ka bar ni kadai, ina zan nufa kuma? Sai ce ya Rasulullahi, kai kadai kake da isar da zaka je tana. In na ƙara taku ɗaya har san kudura zai gama da ni. Manzon Allah sai ce je kana ƙara ka. Ashe saman da ƙasan duk ta ce ma. Manzon Allah sai ce na ƙara ka, ce ka. Jibril sai da ya taku 40 sai ya tsaya. Yana tsayawa ice ya kai mustawan ɗinsa. Annabi ya ce na ƙara ma 40. Sau biyu kenan ko? Ta zama 80. Annabi ya ƙara masa 40, ta zama 80. Ya sake tsayawa. Annabi ya ce na ƙara ma wata 40 ɗin. Sai da ya ƙara masa taku 120 a sama. Ashe mulkin ƙasan da sama duk nasa ne. Kai! Annabi ya isa ba. ‘Yan uwa, annabi ya isa. Jibrilin aka bar shi, aka wuce sai kira daga Allah. A nan ne in ka duba hadisin Isra'i, a ko'ina ka fanso tafsirin Ibn Abbas, ko da Hausa ne, za ka ji inda annabi ya ce kowa ya mutu. Yanda Allah yake, shi ma haka yake. Shi rabbu rabbu ne, abdu kuma abduhu ne. Shi sa ta halitta da take sama, annabi ya ce sai da na sakankance kawai, duk wanda yake sama da ƙasa ya mutu sai shi kadai. To yau inda annabi a waje waye? Duk wanda ya zo ko ya ƙi ko ya so sai dai iyaka, sai dai jinjina. To ai Allah ma jinjina yake masa. Domin a saman da tafiyar ta yi tafiya, mala'iku suka ji annabi ya magana da Allah. Allah yana matso, matso, udunu, ya matsa, udunu, wani matsa. Imam Alfazazi amma ya ce dunu wasu ifaya, la dunu wa makanati. Kusanci ne na zaɓi ba kusanci ne na bigire ba. Aka ce matso, summa dana fatadalla fa kana qaba qausaini. La ilaha illallah. Sai ce fa auha ila abdihi. Ko waye kai sai Jam'i ne. Attahiyatu lillahi, azzakiyatu lillahi, at-tayyibatu salawatu lillahi. Waye assalamu? Ko bacci kuke? Waye assalamu? Allah ne ko? To shi assalamu shi ya ce da mai gidanmu assalamu alaika ayyuhan nabiyyu. Kai ka duba magana zuwa nasu, ka taba jin inda Allah ya ce ayyuhal Musa? Ko ka ji ya ce ayyuhal Ibrahimu? Wannan nida'in na takarimun da sharif da tasharifin sai dan Abdullahi wahdahu la sharika lahu. Sai ya ce assalamu alaika ayyuhan nabi, da wannan babban annabi, wa rahmatullahi wa barakatuhu. Mai gida ya sai karɓa, shi kadai ne ya isa Allah ya bayar, shi kuma ya karɓa. Ka duba Qur'ani cewa Allah ilo an ana miƙo masa ya zauna cin shi ne. Me ya ce masa? Inna sanulqi alayka qawlan. Annabi ya motsa da aka bashi ko motsi bai ba, kawai ya karɓi saƙon Allah ya yi, shi kuma sai ya ba wa halitta. Shi sa da ka duba Qur'ani sai ka ji Allah yana ƙul, da ka ji ƙul ƙul da annaba ki, da ka ji Qur'ani yana ƙul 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 da mai gida yake, shi akan mai ruwa kuma shi Allah jayen. Haka masu tafsiri suka fassara ƙaf, suka ce ƙaf Allah ya yi rantsuwa da ƙarfin zuciyar manzon Allah, saboda ƙarfin manzon Allah ya kai ya tumbatsa. A nan ne ya kusanta, kusancin ya kusanta, aka samu halara ta kira aka yi. To a nan ne mala'ika Jibrilu, malamai suka ce ko kuma mala'iku, sallu ala nabi, ko kuma mala'iku su ne suka ce da manzon Allah, suka ce da Allah, tunda sun ji Allah ya ce da manzon Allah attai wato assalamu alaika ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh. Annabi ya karɓa assalamu alaina wa ala ibadillahi salihina. Sai abin ya ɗimotar da lamarin mala'iku. Shine suka aka ce Jibrilu shi ya wakilci, wasu suka ce a mala'iku ne suka rude, kamar yadda Ibn Abbas ya faɗa tafsirinsa. Sai ce sai annabi, sai mala'iku suka ce ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika la. Sun yadda Allah Allah ne. Sai Allah ya ce ni da ni kuka yadda, to ni kuma ga da wanda na yadda. Shi sun ce ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu, Allah sai ya ce wa ashhadu anna Muhammadan abdi wa rasuli. Ni da ni kuka yadda, ni kuma da shi na yadda. Shi yasa da kansa annabi ya ce duk abin da Allah ya haramta da zan halatta ya haramta, da duk abin da kuma Allah ya haramta wato ya halatta da annabi ya haramta ya haramtu. Ka koma tafsirin Ibn Kasir ka ci sahabin da yake sallah, annabi ya ce zo, bai amsa ba, wai sallah yake. Ana gaban mace, in namiji ya zo sai ka taho, ai shine sayyidul rijali. Zo bai zo ba, zo bai zo ba. Ƙarshe mai gidan da ba da uzuri da kama hanzari ce baka ji na kira ba? Shamsu ina sallah ne. Ce ba ka barin sallah ka zo. In kana sallah annabi ya ce zo, to zo. Allah ne kawai ya ce zo, Allah ne kawai ya to kaga Allah ba fili kaga Allahu akbar kai ba, in shedan ne ya tsaya a gaban ka ne ma gwalo wa ya sani. Amma tunda annabi ya ce zo zo, la yanbaghi li shaytana an yatamassala bi, shedan baya kama da manzon Allah. Saboda haka tunda ya ce zo zo, take sai Allah ya saukar da aya: ya ayyuhal ladina amanu stajibu lillahi wa rasuli idza ta'akum lima yuhyikum. Ya ku mu'minai, ku amsa kiran manzon Allah. Kiran ba annabi ne, amma sai ce istajibu lillahi, sai ce wa rasul. In kuma ka gane ya ce zo, shi ya ce zo ba, mu koma bai'atul ridwan da aka yi. Sai Allah ya ce innal ladzina yubayi'unaka innama yubayi'una lil hasariya inna la yubayi'una, sai ce me? Yadullahi. Kowa ya san yadun na Ahmadu ne, hannun na Ahmadu ne, amma Allah sai ce yadullahi fawqa aydihim. Wata ayar kuma da ijiba me aka yi? Da ya ɗau jifan ya jefa, me aka ce? Sai aka ce wa ma ramaita, ya kore gaba ɗaya, ba fa kai ne ba. Iz ramaita, lokacin da ka jefa, walakin Allah, sai dai cewa kai ni ne nai, kai da kai ni nai kash.
Shikenan, nasi ne, Alƙur'ani ne faɗa, ba wani ba ne, ba hadisi ba ne bare ka ce da yi. To fa wannan annabin da babu irinsa, shi yasa ya zamo duk mai son tsira yau yake makale masa. Ka so manzan Allah. Ina fara in jaddada, Maulana mai wadda yana gaya mana, ya ce ku gaya wa mutane su so annabi ko ba dan Allah ba. Eh, ka so annabi ko dan duniya ne, ka so annabi ko dan ɗaukaka ne, ko dan kuɗi ne, ka so shi. In tafiya ta tafi sai ta kada shi. To waye mai masajin? Waye magana ɗin su kamar sai ana wani ku so dan Allah, kar ka so zo dan annabi, ai ya isa so shi. Wai ka gani, ai shi ya cancanta a so, ka so shi. Ka manta Abu Lahabin ko Abu Lahabin ba ya so annabi dan Allah ne? San fa da iyo annabi bai wuce awa ɗaya ba, kan bai wuce awa ɗaya ba, an gaya masa matar ɗan uwanka ta haihu, iji daɗi ce yana so, ya so shi, ya yanta ta. Daga ranar bai awa ɗaya ba aka zo aka ce to wanda aka haifa a gidanku shi zai karya Lata da Uzza. Daga lokacin ya fara kiyayya, amma Allah bai duba kiyayya ba, ba dai ya so manzon Allah ba. An gama. Duk Litinin ɗin duniya irin yau ya ci bilis, irin yau yana wutan yana jin daɗin ɗan aljanna. Mai yasa? Ya so annabi. In dawo in ma wancan hadisin a wajen waɗansu da inganta ba, mu koma malamai na fiƙihu ne suka ce hadisi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wanda ya nemi ilimi ba dan Allah ba, ba zai mutu ba sai ya koma yana neman ilimin dan Allah. To ilimin ka gwada shi da annabi? Nawa ne ilimin ya kai mutum wuta? Nawa ne ilimi ya tashi wuta? Amma san annabi ya ke kaiwa aljanna, san annabi ya ke kaiwa rahmar Allah, san annabi ya ke kaiwa yardar Allah. To yan uwa, wannan annabi da ba irinsa, akwai amana da aka dora mana tasa, da ni da kai da akwai magana da shehi da zai mai taje izi ya daki zuciyata, ya ce yan uwa, matarka ta tuna ma annabi ko ka tuna mata annabi, in wani bai tuna wani annabi, Allah ya tsine masa. Dama a Qur'ani fasiki ne. To ya zai mu kuɓuta daga wannan hanyar da ake bi aka saita ke ce da mu yanda za mu yi? Duk lokacin da ka hau a daidaita sahu, kai ma kana da damar da za ka ba da saƙon annabi. Idan ka ji mai a daidaita sahu ya sa ma yabon wadatacce baban Fadima, idan inda ake kaiwa 200 ne, da ya kai ka ƙara masa 100, ka ce wannan saboda annabi. Wannan in kai masa ka rubuta masa, ba zai manta ba. In kuma kai ɗan adaidaitar ne ka kai mutum, sa masa yaban manzon Allah, kaga yana ɗan rausayawa, yana ɗan rausayawa, yana ɗan yin nishaɗi, yana jin daɗi. Ita ma rausayawar ai lada ne alaji. Ai sufaye sun ce wanda duk bai motsa ya girgiza ana ambaton masoyinsa ba, ba masoyi ba ne. Haba alaji, ka je ka tambayi sa'a dai sa'a dai, idan ana wuya a ina ya suke, ya suke yi? To dole an faɗi annabi, to dole a ji. Jama'a, waye ya ga Allah? Waye ya zance da Allah? Waye da na bata dalla da Allah? Waye ya yi magana shi da Allah ya gane shi ya gane? A cikin halitta waye ɗaga hannun ruwa ya zubo? Daɗi a ina? Daɗi a gaban manzon Allah. Daɗi ga mu muna zance da ɗan Abdullahi. Daɗi a ce ga mu muna rera baitukan manzon Allah. Kai ma ka ci kana tsama kana girgiza. In ko ka ci kamar dutse, to kan dutse ne, gwara ma dutse ne. Haba malam, ai ko mawaƙi ne tashi yana ba na batukiyar wannan ba mai a cikinsa. In dai ƙaunar ta ratsa sai an rausaya. Abdullahi ɗan Rawaha ya rausaya a gaban annabi. Ja'far ɗayya ruwan Sayyidina Ali shi ɗan dungure yayi, ɗan dungure a gaban annabi. Annabi ya ce kana kama da halitta ta, kana kama da ɗabi'a ta. Yace ni ne, ya ce sai shara a gaban manzon Allah. Kuma bai hana shi ba, bai hana shi ba alaji. Kai ka tsaya a yi ma kai ba nan aka tsaya ba. Abdullahi ɗan Rawaha a umratul qadiyya ya yi wa manzon Allah da ya shiga gaba, duk wanda kaga ya isa a sahabbai yana bayan manzon Allah, amma mawaƙan annabi gaba suke shiga. Abdullahi ɗan Rawaha shi ya shige gaban Rasulullahi, yana dara yana yaban annabi, yana kallu bani kuffara an sabilihi al-yawma nadribukum ala tanzilihi darban yuzilu hama amma ili wa yuzhil qalil an qalilihi. Dara yake ne sai
Mai gyangyaɗi ya bar baccinsa, dukan da zai sa masoyi ya gudu ya bar masoyin. Sai na Umar ya yi masa tsace, yabna Rawaha, bayna yaday Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam taqulu shi'ran? Kai, a gaban Annabi zaka zo kana waƙa? Wai ga ma ana haka? Nan take Rasulullahi ya masa tsawa, ya ce kalla anhu ya Umar, ba mai Allah rabu da shi. Wannan yaban da yake mun ya fi gaggawar illata su fiye da duka da mashi ɗauko. Wanda ba Annabi yake so ba, in ka ba shi nafsi ba zai karɓa ba. In ka ba shi naushi, dama so yake shi dan ya zo. Ita rere yaban manzon Allah, ita rere yaban manzon Allah, sai ya zama tuhammu bihi ahsha'uhu wa tuqalqal kunci ya dama. To ƴan uwa, wannan amanar ka ji a daidaita ga yadda zaka ba da gudunmawa. To in shagon aski ne, ya zaka bayar? Nan ma sa yaban Annabi kana yi, kaga ko kalos ya ce kai masa, kai ko sunansa ya ce ka rubuta masa akan kai, ko kitso ya ce kai masa, sai ka sa yaban Annabi kaga yana jin daɗi. Ga wata malam, ka rage masa wani abu. Ba ruwanka da kitson sai na ruwanka. Annabi ka ci, Annabi maka ji, shi Allah yake dubawa. Ha, Annabi Adamu da ya tarfa wala da yawa Allah kirari ya saurara duk sunayen Allah, asma'ul husna sai da ya kawo. Allah bai kula Annabi Adam ba. Ƙarshe an ce Allah kai min dan Muhammad. Yana faɗin wannan, ashe ba, ashe duk da bayanin da yake da asma'un da yake kira na Allah, ba network a wajen. Me network ɗin ƙwaya ɗaya ne da an shi kenan, ana ɗorawa an sani kawai an ɗauka. A ai ko waya ka auna, ai ka ga waya ana haka wai ana nemowa, akwai matsala. Ƴar rakiyar ban ɗaki ce wai ita ce ake haka, ake haka. To duk halitta a haka take. Dahir ɗin da an ambata Allah aka ambata, Rasulullahi ne. Duk wanda ka gani zato ne, Annabi hakika ce. So da haka nan da nan za ka ga abin da kake nema. Shi sa Annabi Adamu yana gaya wa Allah haka, Allah ka yi min don wane, yana faɗin sunan mai gida. Allah ya ce, wai sannan ma ka san da shi? Ya dama ina ka san shi kuma? A ina ka ba ma ta tambayar da yi ba, ba ma ta buƙatar sa ba, a ina ka san isa sai wanda ka fi so. Allah ya ce, ya Adam, kan halicce in halicce ka da shekara 2000 ne alƙawarin wanda duk ya roƙe ni saboda wannan sunan zan masa. Ya Adam, da za ka ce na gafarta laifin ƴaƴanka gaba ɗaya, dan me wannan sunan sai na gafarta. Yana nan a cikin Ashafa. Ibnu Umar, Allah ya yarda da shi, kafarsa ta kumbura, duk maganin duniya yayi, ya ki samun lafiya. Wannan ƴan uwa sahabbai ƴan uwansa sai ce, ambaci wanda ka fi so, yanzu za ka samu lafiya. Ka san ba wanda sahabbai suka fi so irin manzo Allah. Nan take, nan da nan sai ce, ya Muhammad. Yana kiran sunan shugaba ya dafa wajen ciwon, yanda ka san balan-balan an soka mata abu ta saki. Ta ya samu lafiya. To yan uwa, wannan annabin ya ba mu da wani babban aiki da zai koma ga mahalicci. Yana nan a Subulus Salam fi hukumi abai sayyidil anam. Annabi sallama, uwar mu'minai ta kalle shi, Nana Aisha, Allah ya tada ita, ta ce, ya Rasulullahi, na ga baka ba Qur'ani kake karantawa ba a ruku'unka da sujjada, abin da kawai kake cewa al'ummarka, al'ummarka. Ya Rasulullahi, ka manta da Qur'ani ne? Annabi sai ce bai gushe ba a rayuwarsa yana cewa Allah al'ummarsa, har ranar da za mu koma ga Allah Annabi zai ce al'ummarsa. To ashe wanda bai so Annabi ba, a tsinannun ma tsinanne ne. A haka ne ko? Da Allah ba wanda duk ya zo wannan duniyar bai so Annabi ba, a tsinuwar ma tsinanne ne. Ko waye ba ya zo ya koma da to me zaka ce wa Allah? Wallahi tun a kabari za su lugude ka. To wannan annabi sai ya gaya mana da sahabbai, Allah ya da su, suka ce, ya Rasulullahi, ka ba mu imani, ka ba mu, me zami mu biya ka, me zami mu saka maka? Annabi sai sun kai da kai kan ya dago, sai Jibril ya zo. Ka san da ma Jibril dan aikin gidan Annabi ne. Yana zuwa sai ya ce ga abin da Allah ya ce a gaya musu. Bismillahir rahmanir rahim. Qul la as'alukum alayhi ajran illa al mawaddata. La ilaha illallah. Ba a buƙatar lada. Duk abin da Annabi ya kawo, sakamakon da za mu yi wa manzon Allah, mu so zuriyarsa. Illa al mawaddata fil qurba. A zuriyar kuma babu irin ɗaya. Wallahi ita ma ɗin ce. Yadda babanta yake la sharika lahu, ita ma la sharika laha. Gaya mun mace irin ta. Ka je ka duba littafin Fatahu Sami wa Rawi na Shehu Ibrahim, Allah ya shi. Ya faɗa a littafin, ya ce masu
Da darajojin ma mata da suka cika suka tumbatsa, idan an ɗau darajar Sayyida Fadima ƙwaya ɗaya, ba su ɗau ɗaya a cikin 1000 ba. Masu isa ba duk ka haɗa su, duk wacce take ta isa, to ba ta ɗau daraja a dubun ta Fadima ƙwaya ɗaya ba, wallahi ba ta yi ba. Fadima, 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 Karima ‘yar Karimu, Azima ‘yar Azimu, Ladifa ‘yar Ladifu, Na'ima ‘yar Na'imu, Wasila ‘yar Wasilu, Karima ‘yar Karimu, Afifa ‘yar Afifu. La ilaha illallah, Sayyidatun Nisa'i. Kai, har mazan ma, in dai ba baba ba, kowa yana ƙasan baba. Kowaye, musamman Annabi ya fito ya nuna wa sahabbai wannan yar, in ɗauko hannunta ya nuna, ya ce jama'a, wanda ya san wannan ya santa, wanda bai santa ba ya sani ita ce Fadima. Tsokata ce, ita ce raina, ita ce zuciyata, ita ce raina da yake tsakanin haƙarƙarina. Duk abin da ya fusata ta ya fusata ni. La ilaha illallah. Dan uwa, mai ka bayar a gudunmawar Fadima? Wace ƙauna ka ba wa Fadima da yayinta? Ko a kama ko a saki, ko a soka ko a ƙiƙa, ko a yarda ko kar a yarda, ko a aminta ko kar a aminta, ko a rayu ko a mutu. Me kai? Fadimatu Zahra ita ce yar da ta wakilci duk duniya, duk duniya. Ka je ka duba ayar mubahala, ran da aka yi mubahala da Sayyida Fadima, ita ce ta wakilci duk matan duniya, kuma matan duk suna nan na Annabi. Qur'ani ya ce bismillahir rahmanir rahim, faman hajjaka fihi min ba'di ma ja'aka min al-ilmi faqul ta'alu nad'u abna'ana wa abna'akum wa nisa'ana wa nisa'akum wa anfusana wa anfusakum thumma nabtahil fa naj'al la'natallahi 'alal kazibina. Allah ya ce ai fito na fito ya Rasulullah, wanda duk ya jayayya da kai bayan abin da ya zo maka na gaskiya. Masu tafsiri wasu suka ce ko na al'amarin Annabi Isa, gaya musu, ƙul, gaya musu, ta'alu, ai fito na fito, ku zo, nad'u abna'ana, mu kirawo ƴaƴanmu, wa abna'akum, ku kirawo ƴaƴanku, wa nisa'ana, mu kira matanmu, wa nisa'akum, kuma ku kira matanku, wa anfusana, kai mu fito da kanmu gaba ɗaya, kuma wa anfusakum, ku fito da kanku gaba ɗaya, summa nabtahil fa naj'al la'anatallahi 'alal kazibina. A ce Allah ya tsine wa makaryata. Ya mai gida ya fito? Ka je ka duba tafsirin Imam al-Baghawi ko Surriyatul Mustafa na mai ado da Annabi. Sai da Allah ya daidaita manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Imam Bagawi abin da ya ce akan wannan ayar, nadu abna'ana, mu kirawo ƴaƴanmu. Annabi da Sayyidi Hassan da Sayyidi Hussein ya fito. Mai ruwayar ma ya ce sai Annabi ya rungumi Sayyidina Husaini, ya riƙe hannun Sayyidi Hassan. Su ne abna'ana. Mafi yawan hadisi Annabi ce musu ike ƴaƴansa. Akwai magana sai an shiga soro, in ma ba shiga ba za mu faɗa haka. Abna'ana, sai cewa abna'akum, mu fito da 'ya'yanmu. To da Hassan da Husaini Annabi fito, kuma a Madina abin ya faru. Sai ce wani sa'ana, mu fito da matanmu, wani sa'akun, kuma ku fito da matanku. Da wa aka fito? Kai ka san da mai kamar zuwa shi aka mai kayi. Inda fa in ga faɗi ma ina wani. Ita ta fito, ita Annabi ya fito, ita ce shugaban matan duk duniya da lahira da ta wakilci. Kakka kamun Maryamu, Annabi tawabu ne ya ambaci Maryamu, ya ambata haka ne, amma kai ka san ya tsan Fadima ya fi Maryam, don Maryam ba tokar Annabi ba. Billahi lazi a wajen ya fita ko ya kuka gani? Kai farcen ta ma ya fi Maryam. Ta zo da mamman ko daga cikin mamman ta fito? Fadima daga wata fito? Kai na faɗa yatsun farcen Fadimar ma ya fita. Me yasa? Hadisin Abu Lubaba da ya rantse da Allah ya ɗaure kansa a maƙyangyamar masallacin manzon Allah. Yana nan a masallacin Annabi daga Babu Salam zuwa Babul Baki, a tsakanin nan akwai usbuwa na Abu Lubaba. A nan ya ɗaure kansa, ice wallahi ba wanda zai kwance shi sai manzon Allah. Sai da Faɗi mutu Zahra ta zo za ta kwance shi, ice ki haƙuri yar Annabi, Na riga ne alƙawari ba mai kwanci sai manzon Allah. Shikenan manzon Allah sai ya ƙyale ta, sai ke abu sai na faɗi masu ta ƙyale shi, tana ƙyale shi. Daga baya annabi ya samu labari, ice ai da ya bari Fadima ta kwance shi, ni ne na kwance shi, bai da kafara. Ka ji magana ko? Da ya bari ta kwance shi, rantsuwa bai da Allah, annabi ne zai kwance shi. Amma annabi ya ce da Fadima ta kwance shi, shi ne ya kwance shi. Ashe ita da shi, shi da ita, magana shi guda ɗaya. To abin alajabi a wannan, ita annabi ya fito, ita ce wani sa'a na matanmu, ita ta wakilci duk wasu mata ta biyo bayan manzon Allah. Sai me kuma? Wa anfusana, mu fito da kawo kanmu, wa anfusakum, kuma ku fito da kanku. Sai su yi tulu wujudi wa alamu shuhudi rafrafil istifai barakatul waqt wa zamani sayyidus sadati nabiyul umma wa kashifil umma wa mujilus zulma. Shi fito a ranar, yana fitowa sai na Ali yana bayansa, shi ya biyo bayan Rasulullahi. Wannan mutum biyar din su suka gagara al'umma. Dan uwa, a taƙaice a gurguje, shi yasa kaga an ba mu agogon hannu dan kan mu manta da manzon Allah. Wannan agogon in ka kalle shi zaka 12 ci, haka ne ko? Awa 12 ci. Wannan awa 12 ka buga sunan la ilaha illallah, in kar harafi ɗaya ɗaya za ga 12 ci. Muhammadu Rasulullahi harafi 12 ci. Fadimatu Zahra'u harafi 12 ne. Wakilan nan 'ya'yanta 12 ne. Wannan shi sa aka ba mu sa'ar dare 12, sa'a rana 12. Wai kaka manta da su ne, kar na manta da su ne, kar mu manta, tunda an ce la as'alukum alaihi ajran illa al-mawaddata. Duk lokacin da ka daga agogon ka duba, da kaga 12 sai ka ce Fadima ce, da kaga 12 sai ka ce baban Fadima ne, da kaga 12 ka tuno Rabbul Izzati. Dan da shi da shi da shi, shi da ita da shi da shi. Ana fahimta ko? Wannan 12 in ka auna ta za ga daga lamba 12 zuwa lamba ɗayar agogo za ga akwai minti 5, ko ba haka ba ne? To minti 1 Alhassan ne, minti 2 Alhusaini ne, minti 3 Ummu Kulsum ce, minti na hudun Ruqayyatu ce, a Zainabul Kubra ita ce. To ina na biyar? Za ga kuma lamba 2 ce a gurin, an ɓoye biyar, tsinke huɗu za ka gani. Muhsinu saboda bai rayu ba sai aka ɓoye shi. Kar ka manta da zuriyar manzon Allah. Ba na ka tsaya ba, da lamba ɗaya ta kama an ka kula, in ka kalli 12 cif, da ka kalli 12 cif tana tsaye, mai gidan ne, Fadima ce, kuma Allah ne. A yi haƙuri, a haka magana ta zo. In ka duba a nan ɓarin za ka ga lamba ɗaya ko? To da ka kalli nan ɓarin za ka ga 11. 11 ga ɗaya nawa? 12. An koma gidan annabi kenan. To sai ka sake daga biyu, lamba biyun kai daga ɗaya ba sai biyu ba. To a nan ɓangaren za ka ga biyu a agogonka, in akwai ka duba shi ka gani. Nan biyu ce, daga nan biyun ka koma ma ɗinta a can nawa ce? 10 ce. 10 plus 2, 12 ko? Haka ne ko? Lissafi ya dawo. Sai ka koma kan uku, ga uku a nan, nan kuma tara ce a can. Tara ga uku nawa? To ka sauka kan huɗu. Kan hudun ka kalli huɗu ta nan za ka ga takwas a nan, nawa? 12. To bayan huɗu biyar ce a gaba, daga biyar ka da nan bakwai ce, bakwai ga biyar. To daga biyar ɗin sauka kan shida, shida ga shida. Allah ya bar mu da annabi.
Fadima, Fadima, Fadima kenan, daga jin sunan kasan shi kenan. Babu wata ƙofa kan an rufe duk wani zance daga yankin nan ko a kama ko a saki zancen nan dole ba bare naki. To kun ji dai fa abu ɗaya ne dai shi guda ɗayan nan. Baka ji ba ya ce ita ce shi, shi ne ita, ko ƙara sauraro jininsa ce. Duk yanzu a cikin wannan karatun ne. Bai kamata a tsawaita ba, a bari sai nan an jima. Malam, akwai wani abu wanda za a danno mun? Akwai abin dannowa? Ali yana kusa? Akwai abin dannowa a kusa?
Suturan nan dai.
Eh?
Gode sosai. Akwai manya-manyan sha'iranmu da malamai da suka zo nan guri, muna musu barka da zuwa. Akwai kuma sha'iranmu da yanayi ya hana a gabatar, yanzu za a gabatar, a yi haƙuri. Abin da guri ya yi guri. Wala haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. A muna godiya sosai, Allah ya saka da alkhairi. Dan Allah duk wanda ya karɓa minti 3 ya sa albarka, akwai dan uwansa shi ma yana jira. Akwai dan uwa Annur, yana da nisa sosai. Akwai Kima na ma'aiki, shi ma yana da nisa. Akwai Maulana Shehu Shata na Annabi sallama, shi ma duka kowa yana da uzuri, amma akwai Malam Ibrahim Mandawari. Tun da aka fara taron nan da shi aka fara, sunansa ne a wani uku wallahi ana, amma ban sani ba wallahi. Gashi yanzu da yayi sai Malam Annur yayi, sai Kima ya taso da shi da Shata sai
Babu mai matsayi yana annabi girmama shi ke wanke shi.
Ni na fi son manzon Allah.
Mai juya rana da dare, Allah gare ni shiga wahala.
Ni na fi son manzon Allah.
Kai ne maji roƙon bayi, baiwa ga hore ya Allah.
Ni na fi son manzon Allah.
Kai ne maji roƙon ƙauna da ba kamar sauran Allah.
Ni na fi son manzon Allah.
Shi ka fi so a cikin bayi don ba kamar manzon Allah.
Ni na fi son manzon Allah.
Ba wanda Allah yake ƙauna.
Marar fa'ida, mu so juna har abada, in mun ƙi ba za mu ga kai. Shugaban annabawa annabi, har yau ba a samu kamar ka ba.
به والتابعين والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى. يا رب بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم. حسبنا الله ونعم الوكيل، نعم المولى ونعم النصير.
Imamu, Imamu, Imamu ya shugaba annabi. Imamu, Imamu ya Imam. A jamu, a jamu, a jamu can za a kai mu. Mu je Madina, Madina, Madina can za mu je. Abiya, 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 abiya. Ba zan daina ba, kuka ba zan daina ba, ba zan daina ba, addu'a ba zan daina ba, ba zan daina ba, tunani ba zan daina ba. Wayo mutuwa. Wai kasida ta da na zauna na rubuta, ta'aziyya sunanta da na yi wa mahaifina. Wata rana cikin azumi, 20 ga watan azumi, babanmu yana sihiri, ya ce cuta ce jikina, ciwon ciki ya riƙe shi, asibiti ya je shi da kanshi domin duba lafiyar shi. Wayo babana, ran Juma'a da dare, ciwo ya same shi farkon dare har zuwa nisfin dare. A ranar na yi kuka idona. A ranar Litinin ne, 13 ga watan Juli ne, shekarar 2020 ne, mutuwa ta ɗau babana. Allah gatana, annabi ne maulana. Mai gashi baƙi ƙirin, annabi na mai saje, mai tafin kudura, sayyidina Rasulallah, Subhatullahi ma'aiki, wanda kamar ka ba. Mai hatimin annabta ne, sunansa ne a ciki ne, ya ba shi da nashi ne sunan nan, ban ga irinsa ba, Muhammadu, Ahmadu, Habibu. Askala ne, askala ne, askala ne, Ahnabal ashfari ne launin nan, ban ga irinsa ba, ban ga irinsa ba. Subhatullahi. La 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 la. Ni ba ruwana da mai taɓa janaban annabi.
صلى الله عليه وسلم. والصلاة والسلام على خير البرية سيدنا وحبيبنا مولانا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما.
اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. والله لكم في الأرض ثانيا فأحمد فرده جوهرا لم يكن سوى عليه صلاة الله.
ثم سلامه مع الآل وصحبه الكرام ذوي النوى فإن تسألوني عن حبيبي وسيدي فأنا حبيب الله خير وموصوفة محمد رسول الله. Waje daɗi.
Rasulu ɗana Amina na Mariya mai daraja, Rasulu mazan Allah na Mariya. A duniya babu kamar sa, a lahira babu kamar sa, ceto Rabbi ya baka. Rasulu ɗana Amina, sirikin Ali mai daraja, Rasulu mazan Allah na Mariya. Habibi masoyanmu, Rasulu ɗana Amina, Habibu baban Allah na Mariya mai daraja, Rasulu mazan Allah na Mariya.
Ina masoya manzon Allah? Ina masoya na Fatima? Ina masoya na Fatima? A ɗaga hannu sama, a tafa sai na Fatima. Wanda ya amsa ya nuna. Ya na Fatima. Kai ku amsa ko Fatima. Ana batu na Fatima. Ina masoya na Fatima? Fatima sai na Fatima. Soyayya sai na Fatima.
Za mu ziyarce. Na ce tabara kai haɗin tsira a gurin Abu Zara. Manzon da ya yi kabbara. Yakin Badar shi ya yi nasara tun da ya sara magautansa. Za mu ziyarci tuno Zunnurai na masoyinsa. Za mu ziyarci tuno da Umaru fa halifarsa. Da Ali zaki mai ban tsoro wa sirkinsa. Za mu ziyarce ni kwanna tunani cikin raina. Ina na dama da aikina. Da rabu domin masoyina. Laifin da gaba Allah ka yafe mana domin sa. Za mu ziyarce rabu ka yafe mana don Allah. Za mu ziyarce rabu ka yafe mana don Allah.
والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Rabu ƙara salati ga Ɗaha mai kyan yatsa, mai yawan kyauta, zuciyarsa mai cika ba rama, ba ta inda ya lotsa, ba ɗigo na tawaya a jikinsa da ya fallasa, ba in gaida sadauki mai ƙarfi da damatsa, shi yake bin arna gun yaƙi ya tarwatsa, raraka manya ya kora 'yan mitsatsa, da gaske manzon Allah ya cika ya tumbatsa, mai aiki daidai bai aiki a banza, mai tafiya daidai bai tafiya a hargiza, mai gani tambarai ganin da ba mai idan ya ga Allah idan baya.
Sannan ya Allah Wahabu, rabu dan manzo Habibu, rabu ka tsare mu babu, wata mai sa kauce malami na hikima na wannan Allah. Ya ƙara mana san manzon Allah, ɗan gaske, ɗan gaske ba Allah. Ka san an man naɗin sarauta, ni ne babban zagin gari. Ni ma na samu sana'a. Sannan ya Allah Wahabu, rabu dan manzo Habibu, rabbana ka tsare mu babu, fatara mai sa kauce. Amin. Hore ya Allah Wahabu, ya rabu ka kori babu, domin fatara da aibu kun san babu kamar tsiya ce. Amin. Kun san babu mamuwa ce, mai takura rayuwa ce,
Za mu faɗa ko ba ta zo da daɗi ba.
Shehu Sani Fidil, masoyin Annabi, Allah ya saka da alkhairi.
Ya Sayyida Amina, ba karatun da zai biya. Sayyida Amina. Sayyida Amina, tu ina irinki, ina kalarki. Mutanen Kano, ba ku ce babu ba, magana ake ta mahaifiyar manzon Allah. Sayyida Amina, tu ina irinki, ina kalarki. A cikin halittunsa babu mai haihuwa irinki. Babu wata raibi ya sa ta taho a ummun ma'aiki, sai ke Sayyida Amina. Ita ba 'yar aljanna bace shiri, kai ka zama ɗa, ita ma ta zama ya. Kiyaye. Babar aljanna ce, kakar aljanna ce, sanadin aljanna ce. Sayyida Amina ummun annabin rahama ce, kuma da tsantsiya kamilar da ta wuce gaban kwatance. Labbaiki Sayyida Amina. Sayyida Amina, aljannar ma da ke ta kyautu. Kadarar ki ce, fulotin ki ce, kangon ki ce, aljannar gidan ɗanki ne, ina mai rubutu. Kai ne ake yi maka jotin biforan karatu. Har da Sayyida Amina, har da umu ma'aiki, Sayyada ya ummin shugaba, salamu alaiki. Rana na duk wanda ya yi miki amshi, Allah ya sa ya yarda ya ganki. Sayyada, ya Sayyidatina Aminatu, yau jama'ar Kano ne suke labbaiki. Sayyada, wai shin Sayyada bai kika yi wa Allah ne da zai azaba a gare ki? Nana in haka ne ba kara akan abin da ya baki. Kuma in haka ne ni gaskiya ya ban mamaki. In dai haka ne musulunci ya zamo zalunci. Addinin musulunci addini ne na mutunci. Sai ya turo ɗan aike biko a zo da hukunci. Ya aka yi rahamar da rangwamen ya yi zama a cikinki. Daga aljannar nan sai da ɗanki ya baiwa doki. An baiwa barewa, an baiwa raƙumi a gidanki. An baiwa kututturen dibino a fadar ɗanki. An baiwa Najashi a ran da mutuwa ta zo masa ɗaki. Karuwar da ta baiwa kare, kare, kare ruwa an gina mata ɗaki. A cikin aljanna ina ga wacce ta haifo ma'aiki. Sasan ta Husaini rabon da suke kamar alkaki. Nana in ba ke a cikin ta gara zuwa ban ɗaki. Nana na Amina, wa yake maganar aljanna? In ta ce a rufe, ku gaya mun wanda zai amfana. In ta ce kowa ya wuce, wa Allah zai kona? Nana in ta ga dama aljanna sai a bai Fir'auna. Baba in ta ga dama aljanna sai a bai Fir'auna. Ko ta ce wani ɗanta a ƙyale Lamaru da har Ƙaruna.
Malamai, lakcoci za ku yi, wasu za su fahimta. Kar ku manta, aljannar mabuɗinta na gun ɗanta, kan aso wannan wata 9 ɗa haye a jikinta. To gaya mun wanda ya kai uwa so da kishin ɗanta. To in aka yi mata wannan hallarar ta zalunce ta, gara na koma Monday ko Sunday kawai in huta.
Tare da ciyaman irin su Alhaji Aminu Hidima, akwai irin su Ƙaura, akwai su Sanka, akwai su Kakwatawa, duk suna cikin wannan rukuni. Muna nan tare da su insha Allah. Kafin mu ci gaba, za mu gabatar da Sayyidi Awwal Afiya, Halifan Fadar Bege, zai yi a taƙaice. Sai mu dora insha Allah.
Ya cikin matsayin kaya zama ɗan tsiya. Wanda ya ta cikin matsayin kaya zama ɗan tsiya. Waɗannan aje a gaya mace nan yi mai tambaya. Wa ila yake gaisarwa binciken abiya. Ai sai Muhammad Rasulallah, shugaban shugaba, babban masallaci.
Babban masallaci.
Allah ƙara haska ni, dan hasken kasantattu, ka sake kare ni, dan inuwar wadatattu, ka sake ban afuwa, dan mafakar amintattu, ma'ana Rasulallah, mai babban masallaci.
Babban masallaci.
Alhar ka zauna daidai mai siffa da siffofi, ka bawa kowa nasa, mai ƙofa da ƙofofi, shiru kake ka fi tafsiri, sanyi maganin zafi, zauna daidai manzan Allah mai yare na larabci. Ba Mahmudi yake. Girgije yake yi mai inuwa ko ina ya motsa zai bi shi. Bishiyoyi sun zo banda jijiyarsa da hasa gaishe shi. Umar gunkin Ka'aba ya yabe shi ya kuma bege shi. Barewa ta yi murna da ‘ya'yanta don alfarmar shi. Zaki ya yi hidima da kamun kafa da sahabin shi. Abaci ya yi kira aka mai da rai. Ajiye kowa ka kama annabi ne gaske. Shi zai amsa ma da ka kira shi a nan take. Kowa ya kauce, annabi ne san kalmi ne. Santar sha'aya a ya muradi marjana maulana.
Farkon mafaɗi.
Wanda yake cewa bi ka sanda a sansa ya abun shaidani ne. Kiran manzon Allah bai tsere wa ibada ne. Zauna da lafiya ka faɗar ka ina cewa maulana. Kai, ku taya ni mu je duba, akwai kamar sa ku duba. Babu ta gama amsa mu. Annabin dai shi ɗaya ne, shi ke bani da ƙarin kyauta, ba na biyunsa a bayarwa maulana.
Farkon mafaɗi.
Ya sutura sutura, saba da yi ƙarshen zance. Ya yi nufin nufi, cewa ta kai zance. Saka ibada ne, cikin sa ke neman dace. Ba dan ba dan ba, ba in yi shiru da baki. Tataccen yaya wani ka bai kai ba ba. Wa ya taho ƙarshe, farkon sa ba ta so ba ba. Wa ya faɗa daidai, harshensa bai taɓa aibu ba. Wa Allah ya faɗa, ya ba shi bai masa geji ba. Wa ya ƙure bauta, tun ba a zo da hukunci ba. Ya wuce sakamako.
Shi bai taɓa tsallaka rami ba.
Bai shi biyu, ban taɓa jinsa da hamma ba.
Mabuɗin taskoki.
Bai yi kama da talauci ba.
Mai kyauta ta can ne da yanzu bai taɓa rowa ba. Kai, wai, ina ka ji an samu in ba da Muhammadu ba? Wa ya zo da sanin Allah wanda in ba annabi ba? Shamakin azaliya ne, karkace baka gane ba. Muhammadu awwal ne, ba na biyunsa.
Wa Allah ya riƙe yabon sakan da salati ba. Wa ya ba Allah do, in ba uban Alƙasim ba. Caccaka daidai
To naka ne ba a kulle ba, ba shi ka bai kowa, waye ya zo bai samu ba. Babu abin cewa ba a tuba a so ba ba. Banda Rasulallah wa ya fi kowa sunaye, ya fi kowa imani, ya fi kowa halaye, ya fi kowa adalci, mai gaɓoɓi dogaye, ismul azam ne shi, mai kuma jajaye, walwatul husna ne shi, mai zaratan hannaye, shamakin mai bayi ne, mai tabayen sawaye, mai doki dogo, mai mayafai koraye. Ka wuce komai girma, ya kamata a gane ka, ka wuce wasan fatuwa, babu yadda ni ɓoye ka, tuk kake kafi yawa, tallare ke gadon ka, a lafiya babu lahi, sabon tun ba gaga, lafiya ga garbege, zamaniya sai dai hanga, lafiya na mijin komai, gashi ba ka yin barna, lafiya na mijin gaske, ko ina kai a duniya a lahira zamanin da ake shirka, kai ka biyo shi ka yayyaga, ya babu balla, kai ka je kai ne ka shiga, kaga komai ka san shi, ba abin da ya ɓoye ba, sha mukamai sha ƙarfi, rabbana ya gode ma, aikata yadda ka so, rabbana ya yarda ma, kai kira babban sarki, ya jiyo ya amsa ma, kai kadai ne mai ma'ana, rabbana ya ɗauka ma, kai na ɗauka dariyata, kai na ɗauka aiki na, shi nake yi bacci na, shi nake yi tashi na, rabbana dan ba wannan, dan isarsa da ƙimarsa, rabbana dan takalmin sawayensa da takunsa, rabbana dan takensa da taguwarsa da dokinsa, rabbana dan sande zo da sande zo har fadarsa, rabbana ba dan ni ba, dan mutuncin zaurensa, rabbana ba dan ni ba, dan siddin dokinsa, dan Abi Talib da sanda yake waji kansa, dan fadar bege mawaƙinsa masoyinsa, ba dan ni ba, dan faɗi madokarsa, duk mai da na yi ya dinga sauka raudarsa, annaba karɓa mu dinga yi ba ba wasa, tauraron tsira wanda bai ni na fansa, karɓa muni na tuba, ummani ne fadar begen ka bauta.
Sallallahu alaihi wasallam.
Yana Madina kai ba shi ne maganar gaskiya. Ai afuwa malam, in dai karamci ne kamata na bar wani ba, ya kamata ne masa wani abu. Haka ne ko ba haka ba ne? Me ya jawo? Danshin imani ne yasa kake jin haka. Wanda ya karrama ka ko wanda ya girmama ka, ka karrama shi, ko wanda ya maka hidima ka girmama shi. Ko to wane ne musabbabi na jin wannan imanin da tausayin a zuciya? Eh, wane ne? Kai ko da majubai muke ta faɗi. Wane ne? To shi wanda ya dasa maka wannan, ya kake ganin wanda ya hidimta masa tsawon rayuwarsa, ya rayuwarsa za ta kasance a wajen annabi? Ya yanke maka hukunci kawai, ce maka almar'u almar'u yana tare da annabi, kuma mu ma yana tare da mu. Kun gane ta ina? Yanzu ga malam Awwalu, la'alla ya yi wa hadara aiki na gaske ta zuciya. Mutum nawa muka sauke a nan halifofinsa? Kuma in ana yi ka ji kamar shi ne kai, kana mamantawa da shi, baka ta shi, abin da ake faɗa ɗin shi yake jijjiga ka. Me ya jawo? Eh, to annabi ba zai bari ya mutu ba wallahi. In dai ka hidimta wa annabi, ka hidimta wa hadarar Allah, dokar ta shine ba a mutuwa.
Kai ma ba ka mutu wallahi.
ولا تحسبن الذين قتلوا في سبيل الله Wa ya faɗa? Ni na faɗa? To akan shi akan tafarkin wa ya mutu? Ko ka mutu ko a kashe ka, kullun sawa. Don haka akarmakumullahu yana tare da annabi saboda ya hidimta wa annabi. Maganar da ne ta ɗazu, kamar an wani ya ce min taso ta ɗan yi zafi, da na ce in matarka ba za ta, in me amfanin matarka a wajenka? Ta tuna ma annabi. Me amfanin ɗanka a wajenka? Ya tuna ma annabi. Me amfanin dukiyarka a wajenka? Ta tuna ma annabi. Me amfanin abokinka a wajenka? Ya tuna ma annabi. Idan aka samu akasin haka, sai na ce ne duk tsinannu ne, kuma kai ma tsinannen ne. Allah ne ya faɗa, ya ce ne annabi ne ma cikin hadisi ko yake faɗa, yake cewa ad-duniya, a'a, ad-duniya mal'unatu, mal'unun ma fiha illa ne illa zikrullah wa ma malakum wa malakum wa malakum wa ma malakum. Sai ambatan Allah da abin da yake biyo ambatan Allah. Wa yake bi? Me yake biyo ambatan Allah?
Yaban manzon Allah.
Idan aka ce la ilaha illallah, me ake cewa? Idan aka ce la ilaha illallah, me ake cewa? To bayan ambatan Allah, bayan ambatan manzon Allah, duk abin da ba wannan ba sunansa me?
Tsinanne.
Tsinanne, in jiwa?
In ji annabi.
Salamu alaikum. Har yanzu na ga kamar ba ku fuskanta ba.
Mun gane.
Wannan kisa tana ƙara firgita ni, da hakan na gane kowa yana da rauni. Ranar bugan abin shukawa da rani, kasan tsurkutar ciyawa ya tsorata ni. Ya mai gida, ya mai gida.
Na nuna masu wallahi suka daina.
Wa alihi wa sahbihi wa kullu zuriyatihi wa abihi wa ummihi Abdullahi da Amina. Ni yanzu gaisuwa na tattara in bari in tafi gangara.